Amma ba'du, ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan yammaci na ranar Laraba, 7 ga watan 1, sabuwar shekara da muka shiga ciki, Allah ya kawo mu shekarar Musulunci 1447, kuma cikin baka biyu ga watan Yuli, wato July ko kuma Tammuz, shekara ta 2025. Ga mu a wannan gida ko ɗaki cikin ɗakunan da ake bautawa Allah Azza wa Jal, masallaci mai suna Masjidus Salam. Allahumma ja'alna min ahli salam fi dunya wal akhirah. To, kun ji bayani na abin da ya haɗa mu. Wasu sukan ce lecture, wasu su ce muhadara, wasu su ce wa'azi. Ai da abu ɗaya ne ai. Amma kalmar muhadara ai kalma ce balarabiya, kuma amma tana da ma'anar ai mufa'ala ne, musharaka, mutane biyu suka yi. Idan ka ce akalahu, sharabahu, jalasahu, ai ne mutum biyu ne suka haɗu ai. Idan ka ce kana yuhadir, to kamar shi malamin yana faɗa kai ma kar, saboda muhadara mufa'ala ne. Amma suka ce akwai istisna'at a lugha. Ita wannan takan zo balle ba ne ta baka ma'anar kayi na yi, tunda akwai fi'ili da ke ɗaukan irin wannan ma'aunin. Misali safara, ko mutum ɗaya ne, safara min Kano ila Kaduna, baka cewa mutum biyu ne, tare da ainihin safara fa'ala ne ai. Abinda nake cewa taƙaice, wasu kan ce muhadara ne, ɗan wannan ƙarin hasken ba wai dan saboda ma'anar ta ƙara fitowa fili. In kuka ce lecture, shine lecture, lecture na nufin wani bayani da ke kunshe da azancin da ke kai ma ƙwaƙwalwa saƙon fahimta. Shine fassarar lecture inda da Turanci ne. Da Hausa kuwa sai mu ce me? Ku zaɓa: faɗakarwa, wa'azi ko tunatarwa. Duk sun ɗauka. Wa'azi ita ce kalma mafi tsada. Allah da kanshi yana wa'azi? Yana yi? A ina ya faɗa? Inni a'iduka an takuna min al-jahilin, cikin Suratul Hud. Ya kai Nuhu, ina maka wa'azi fa. A wa'azta an tukun wa'azi? Kai wa'azi ko ba kai ba kenan, annaba suna wa'azi. Na haka ganganci ne wani ya ɗauka wa'azi wani aikin ko marasa aikin yi ne. Kai ne mara aikin yi ne, aikin da Allah kanshi ke yi. In dai baka zama mai wa'azi ba a irin baiwan da Allah ya maka, ɗan tsokinka, ba ya baka bar rayuwar duniya ba. Ai ba sai ka tara buhun ilimi ba. Annabi cewa ballighu anni walau aya, sallallahu alaihi wasallam. Ballighu, ku iyar da wannan sako, anni, daga gare ni. Ni din na wane ne kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku iyar da sako daga gare ni, walau ayatan, ko da aya ɗaya ce. Haka suka ce ballighu akwai taklifi, anni akwai tashrifi, walau aya akwai takhfifi. Taklif, tashrif, takhfif. Ka duba a cikin kalma ɗaya ko cikin wannan jumla suka zaƙulo wannan hikimar. Ballighu taklif, anni tashrif, walau aya takhfif. Ma'ana ku isar da sako, a sha akwai annabi ne yake ya maka taklifi, ya kallafa maka, kenan akwai taklifi.
Amma daga wa kake? Idan sai ce anni, daga gare ni. To kenan an sharrafa ka kenan. Kenan fihi taklif wa fihi aidan tashrif, li'annaka shurrift walau aya takhfif. To da haka wannan wa'azi ne, faɗakarwa ne, zikira ne. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. To mawdu'in mu na da taken atharul fitani alal umma, tasiri na fitintunu akan al'umma. Ina roƙon Allah cikin baiwar shi da sahalewar shi ya yassare min faɗin abin da yake shine daidai, ya ba mu ikon fahimtar daidai da kuma aiki da daidai, saboda samun sakamakon masu aikata daidai a ranar da daidai kan zama daidai ga masu daidai har kiyama kenan. Na a ranar in babu daidai to lamari ya lalace. Allah ka kiyashe mu. Idan ka ce athar, al'atharu, bari in tambaye ku, atharu wani baki ne? An baki ne ko alu? Nakan yi tambaya, tsarin karatu ne. Atharu, rubutun inda za a ce ka rubuta a allo, atharu wannan an baki ne ko alu? Ai kun san alu da nake nufi. Alu ne ko? Wato alif ne kenan. To shi tharun atharu sinin sinin ne ko ainihin sa ca kenan a karatunmu na Hausa. Ca ce ko? Jamil. To kenan za mu ce atharu ɗaya da yawa atharu. So idan ka ce atharul fitani, wannan tarkibi ne idafi, tasirin fitintunu alal umma, ala baki ne da ke yi suna kasara. Al'umma suna ne da aka yi makasara a dalilin ala. Ina ba ku gwari-gwari ne. Kenan muhadarar tamu wato yadda fitintunu ke wujijjiga al'umma. Ka sake ba da wannan ma'anar. To shi kuma athar na nufin wani abu da ya rage, shi ne athar. Shi yasa mutumin da daga wannan masallaci ya yi tattaki zuwa kan titi, ya dangana zuwa Haɗeja Road misali, nan za ta Haɗeja Road ko? To tattakawan da za ka yi, sawun ƙafarka ana kiran shi atharus safar, abin da ya ragu kenan. Kun gane? To wani abin da zai zo ya bar sakamakon shi a ban ƙasa ana kiran shi mai asar. Ita ko fitina, ya Allah, da na tambayi AI, wato azzaka'ul istina'i, ci gaban zamanin nan da suke kira ainihin AI. Na ce AI ki gaya menene ainihin fitina ne wai? Za ka yi mamakin ɗan adam ci gaban da yi. Ka tura mata saƙo ko da Arabiya kuma sai ta baka amsa. Yau wuce ma ka ga sun yi mutum irin ka irina yana gudu kuma ba za ka ce ba shi ba ne. To ita ma ɓangaren fitinan ne za mu zo kanta. Don ka sani waɗannan karikice na zamani na ci gaba da alkhairan su a lokaci guda kuma da sharrorin su, sai mutum ya mai da hankali. Da na tambayi artificial intelligence, wato azzaka'ul istinai haka suka da larabci, na ce menene fitina? Ku ji me ta ce. Sai ta ce alfitnatu fil lughati, kuma ba baka ci maganin ka ci gyaran arabiyar ba.
Larabcin ya ji nahau. Sai take cewa alfitnatu fil lughati al-arabiyyati yumkinu an ta'ani. In ka ce fitina a harshen Larabci, a harshe kawai, mai yiwuwa ne ya zama tana nufin kaza. Sai ta faɗi, sai ta sa alamatu taraduf, alamar bayani. Ɗaya ta ce alibtila'u wal awil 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 ikhtibaru. Kuma wajen rubuta libtila sai ta yi amfani da ƙa'ida ta imla'i, ba ta sa hamzatul qat'i ba, kasancewa gwanaye ne. Alibtila ko dan Allah ce wa idh ibtala, bai ce wa idh ibtala ba, saboda me? Hamzatul wasl ce. Wajen daura bakin in ka sa alu da tashi, to ka tashi daga aiki kenan. Saboda haka sai take cewa alibtila'u aw likhtibaru ɗaya kenan. Tace ai fitina shine bala'i ko a jarrabe ka da wani irin tashin hankali, aka ta faɗa. Na biyu sai ta ce anniza'u aw al-ittirab, ja ja ko kuma yawan tashin tashina. Ina fassara maka ma'anar fitina kenan. Na uku sai ta faɗo ta maganar da ga ta nan muna ganinta, al-ighra'u aw al-fitnatu an at-tariq sahih. Yana daga cikin ma'anar fitina ighra'i. Mai ma'anar ighra'i? Ai maka shigo shigo ba zurfi. Bari in ƙara baku misalin ighra'i. A ce da mutum ga aikin da ake so kai, kuma ka san yafi ƙarfin ga aikin. A ce ga wannan dutse murgujeje wanda mutane 10 ba za su yi ɗaukan shi ba, a ce kai ake so ka ɗauka, in ka ɗauka ga miliyan 10, kuma ka san ba za ka yi. To wani ana kiran shi ighra'i. An gane? Wato bir ai maka shune da kuɗi mai yawa, kana iya hararo ma'anar ighra'i, amma suka ce wannan shi ma fitina ne. Ya zama ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ga kuɗi ƙoshin kenan, yunwa ba za ka iya ba, ya zama fitina gare ka. Ighra'i kenan. Ko kuma fitina ta hanya ma mai kyau, ka nemi ilimin addini amma dan a san ka, ya zama fitina gare ka. Allah, ka haddace Qur'ani dan a ce ga gangaren ya zo kafi gwani, ya zama fitina gare ka. Ka gina masallaci dan a ce ka gina a san ka, ya zama fitina gare ka. Da sauransu. Allah ka tsare mu. Amma sai suka ce wa fi siyaqil islamiyyi, amma a cikin maƙyangyamar batu irin na musulunci, ku lura maƙyangyama, a maƙyangyamar batu irin na musulunci shine context. Suka ce idan ka ce fitina, alfitnatu qad tushiru ila libtila'i aw likhtibari alladhi yata'arradu lahu al-insan. Nuqta. Fitina a musulunci na iya ishara zuwa ga wato bala'i. Ashe ita kanta rayuwa fitina ce. Dan ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata lime yabluwakum, alibtila. To zuwa ƙarshen abin da suka yi ta faɗi dai, amma sai suka yi wani ƙarin, suka ce ai da Larabci asalin kalmar fitina an ɗauko daga fatana. Asalin fatana ko fatina na nufin ka sa ƙarfe a wuta ka ƙona shi saboda kashin ƙarfen ya tafi, ka fitar da ruwan ƙarfe mai ƙyalli, shine fitina kenan. To wannan ba ma AI ba, daga cikin manyan malaman musulunci akwai wanda ya faɗi haka.
Ɗauki misali, wato Ar-Raghib al-Isfahani ya faɗi irin wannan magana. Haka ma Al-Azhari, daga cikin manyan malaman lugha ne, sai ce al-fitnatu lughatan libtila, kamar da suka faɗa anan, wal imtihan wal ikhtibar. An gane ko? Sai ce min al-fatan, asali daga fatan ne. To menene fatanu? Sai yake cewa huwa idhabatu adh-dhahabi wal fiddati fi an-nari liyatamayyaza ar-radi'u min al-jayyidi. Na'am, idan ka sa gwal a cikin wuta, ai a dalilin ƙona gwal yake haske ai. To wannan sa shi a wutan shine fitina kenan. To daga nan sai aka ma yi amfani da wannan abu haka, duk wanda aka sa shi a wuta to fitina kenan. Yanda za a sa ƙarfe a wuta ya fitar da mai kyau. Yanzu kaga babu cikin abinci wannan ne ke ganin bakar fitina, babu irin burodi. Ko muku lura ba ne? Burodi yana shan bala'in ƙuna, amma kai dan ka cika ji daɗi ne. To wannan fitina kenan ga biredi. To babbar fitina kuwa a ce mutum ya shiga wuta, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Dan ya ce rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita wa ma lidh-dhalimin min ansar. Aya 120 kenan. Ya Allah, duk wanda ka sa wuta ai ka gama da shi. An gane ko? Saboda haka kuma azzalimai ba su da mai taimako. Allah ka tsare mu. To bayan mun ji wannan, tunda na ce na nufin a sa ainihin kafiri a wuta, to Allah Tabaraka wa ta'ala ai ya ce me? Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Haka ne? Sura mai lamba 85 kenan, Suratul Buruj. Kaga sai ce fatanu, waɗanda suka fitini, sai suka ce abinda ake nufi daga fatana ai sa su aka yi a wuta. Dan shi wannan kafiri Yusuf ibn Yazin, dan a zamanin shi aka yi, yana cikin sarakunan Tubba, qaum Tubba, yana cikin Tababi'a, dan sun ƙi su amince da cewa shi Allah ne, sai ya musu haka. Ina fata an gane ko? To kaga innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu, waɗanda suka fitini mu'minai, an gane ko, maza da mu'minai mata, thumma lam yatubu, sannan ba su tuba ba, to suna azabar jahannama, suna da kuma azaba irin ta gobara. Ina fata an gane ko? To nan wurin a yawa ɗazu na yi kuskure ce ainihin aya 120, 192 ne cikin Suratul Alam, rabbana innaka man tudkhilin nar ake ai. To anan sai malamai suka ce da Allah ya ce innal ladhina fatanu almu'minin, wanda suka fitini mu'minai, ashe kenan shi basarake ne kafiri da ya da'awar allantaka. Allah ya nuna mu'jizar imani da Allah a hannun wani yaro, ana ce da shi Arrahibu. Ai kun san kissar. Wannan sarki Yusuf ibn Ziyazin, haka wasu suka kira sunan shi, sai da ya sa aka kawo ta mace da ta yi imani da Allah, ya ce ta amince shi Allah ne, ta ƙida ta ƙi haka ɗin, ya ce a ƙona ta a wuta.
Ta ɗan tsorata, ɗanta ya ce, ya umma isbiri, ki haƙuri, ba abin da zai iya. To sa su a wutan shine innal ladhina fatanu, ay innal ladhina azabul mu'mina bin nar kenan. Duk a cikin siyakin ma'anar me kalmar fitina. Har idan ba ku manta ba, wannan ya sa malamai sun zaƙulo bayani cewa yara ƙanana da suka yi magana suna shan nono, yara uku ne ai. Daga ciki har da wannan yaron, kamar da ke cikin Bukhari kissar. Na biyu, akwai annabin da kuma yi magana yana yaro, alayhi salatu. Wane ne wannan? Annabi me ya ce? Bari in tambaye ku, don nakan yi tambaya ne. Wa zai bani me ya ce? Na'am. Na'am. Masha Allah.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Barakallahu fik. Annabi Isa. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. Yana yaro ya magana. Yana cikin yara guda uku. Da kuma yaron Jurayj. Fi tarikh. To a cikin wannan siyaqi kun ji ma'anar ainihin aya. To baya ga wannan kuma ‘yan uwa, kalmar fitina, fitina a ƙur'ani ta zo hasso 30. Lafazin alfitnatu da wannan sunan, banda mushtaqat, ban ce yaftit, a banda kawai zunzurutun kalmar fitnatu sau 30, a Bakara ta zo sau huɗu. Kuma malamai kan ce idan abu ya girmama to sai sunan shi ya yawaita. Idza azuma shay'un ta'addadat asma'uhu salban ko ijaban, ko dai ta hanya mai kyau ko mara kyau. Ka kalli zaki mana, a Arabiya yana da suna da yawa: al-asadu, almai, al-laithu, almai, hizabru, almai, aghlabu, almai, fahadu, almai, qaswara, farad min qaswara, azzam, duk sunan zaki ne. Amma mun sa azzam manufarmu daban. Kusan wato abin nan, don haka ga wasu daga cikin inda ƙur'ani ya ambaci ainihin kalmar fitina. Misali, Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Al-Baqara kenan, aya 102. Haruta wa Marut ko sukan ce mu fitina ne ga mutane, suka ce fitina a nan jarrabawa ce, kada ku kafirce. Na biyu, wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl. Duk cikin ina? Baqara. Fitina a nan kuma ana nufin shirka ne. Fitina hadarinta yafi na kisan kai. Har cikin Baqara, wal fitnatu akbaru min al qatl, amma bayan izo ne wannan kuma. Ashaddu qabla al hizb, akbaru, amma mai lafazin fitna, kaga an ambaci fitina a nan misali, duniya nufin shirka ne. Sannan kuma wa qatilu hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, cikin dai Baqara 117. Su ne ware guda huɗu da aka ambaci fitina, in ba aka ba wajen su wuri 30 ne, amma Bakara da wannan ainihin kaso din. To kuma Allah ta'ala yana cewa yawmahum 'alan nari yuftanun zuqu me Fitnatakum. To me ma'ana azaba nan? Lokacin da kafirai a wuta ake babbaka su, ashe babbaka su a ma fitina ce ana. Sai Allah ya ce ku ɗanɗani fitinar ku, ma'ana kauce ma hanyar ku. Wannan cikin sura mai lamba 51 kenan, Az-Zariyat, aya 13 zuwa 14. Waɗannan yani ma'anoni ne masu matuƙar muhimmanci a lokacin da muke ɗauko wannan bayani. To shikenan, bayan mun ji wannan, idan Bahaushe ya ce, "Kai, amma wani da fitina yake," yayi kama da wani na da kirki? Kalmar farko suka ne ko yabo ne? Idan ka ce wani fitinanne ne, yayi kama da wani natsatse ne? Natsatse yabo ne? Fitinanne fa? Madalla. Sai ce da kai duk kyawun mace in fitinanniya ce ka guje mata. A'a, ya ce kyau, ba san kyau ɗin? To don me za ka guje mata? Ai ka ɓata kyau ɗin, ka ce fitinanniya ce. Haka shi ma duk kyawun saurayi in fitinanne ke guje mai. Ashe fitina duk inda ka ganta ba ta da daɗi. To shi ne muke cewa atharul fitani ala al'ummar islamiyya, in ka so ka ce fil waqtil mu'asir, a zamanin irin na yau. Al'imamu Muslim ya fi da hadisi, manzon sassa yana cewa alaihi salatu wassalam, ku ji, ya ce badiru bil a'mal fitanan ka qit'il laylil muzlim, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Allahu akbar. Wa yumsi mu'minan ina ashayi fitanan. Annabi ce ku yi maza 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 ku sha gaban fitintunu suna zuwa, fitintunun kamar yankin dare mai bala'in duhu. Maza maza ku aikata aikin kirki don ku sha gaban fitintunu. Mutum zai wayi gari yana mumini, kafin yamma ya zama kafiri, a'udhu billah. Ya kai yamma salin alin da imani, washe gari arne ne, a'udhu billah. Dalili, zai ke sayar da lahirar shi saboda ɗan abin hannu. To ka san ko muna cikin wannan halin yau. Tare da kila wannan hadisi ya kamata ya zo a matsayin magani, mafita ne, amma babu laifi, za mu sake mai tashin Allah ta'ala ya so. Yau nawa ne masu sayar da duniya, sayar da lahira kai? Mutum ya mutu, a je kabari, a fidda gawar, a ɗibi wani abu, a nemi kuɗi. Allahu akbar. Wanda ya kamata ita kanta gawa ta matsorata ka, amma ina ba gun wasu ba. Wallahi shekarun jiya wani ɗalibi na ya kawo min ziyara a gidana a Zaria. Na cewa ne ya kwana biyu, sai ce wallahi malam, waya ta ce aka sace min. Ya ce kuma wayan na aje ta a shago da nake harkar saya da saidawa. Kafin dawo ta ce ɗauke ni inda ka aje ni, ji mata. Amma sai ga wayar da take caji tana ta relo, tana ta lilo, wayar ta tafi. Ya ce to malam, ba wannan ne ma abin da ya fi damuna ba. Sai ce liman wani, malam ai ka san shi? Nace na san shi. To ya zo masallaci ya sallaci gawa, an kawo gawar, a ƙoƙarin shi na ɗaga gawar sai aka sano aka cire masa waya a cikin masallaci, ga kuma gawar ana fitna. Ni na ɗauka alfarman masallaci ta isa ta hana ka wannan shaɗancin. Ina, laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta biha adaa'at walakin kunta tanfukhu fi ramadi. Yace wa ai da mai rai ka kira ai da yaji, kana kiran matacce ne. Da wuta ce ka hura fu da ta kama bau, Yo toka kake hura sai ta buɗe maka fuska. Zuciyar ta mutu. Fitina. To ai wannan ma mai sauƙi ne ai. Waɗanda suke, astaghfirullah, in aka je binne gawa sai su faki ido, sai su jefa sihiri a cikin kabarin. Wai ba isa aje a fito da sihirin ba. Waɗannan ba mutane ba ne. Mutane ne kawai ta fuskar kai da kafa da Kwankwaso, amma mutane ba ne. Dabbobi ne fi mislahil bashar, bal dawab ahsanu tariqa minhum. Tunda dabba ai ba kallafa ta ba, wa anta mukallaf. Allahu akbar. To shine ya ce mutum zai sayar da lahirar shi saboda duniyar shi. Wayyo Allah, duniya duka duka guda nawa take? Halid duniya wa ma fiha jami'an siwa dhillin yazulu ma'an nahari faqatinuha sari'u dha'ni anha wa in kana al-harisa ala thawa'i. Yace yo ai ita duniya da duk abin da ke cikinta siwa zillin, inuwa ce, inuwar da ya zulu ma'an nahari, in babu rana ina inuwa? Sai ce faƙatinuha, mazaunin duniyan nan fa, sari'u za'ani anha, ai sari'ul mughadara ne, very quick to depart, zai tafi. Wa in kana al-harisa ala thawa'i, thawa'i wa ma kunta thawiyan, ai jalisan kenan, ko da yana da kwaɗayin zaman kuwa. Duka duka kwanaki nawa ne duniyan nan? A hadisi ya tabbata, wallahi wuri ɗaya inda za a aje tsumagiya a aljanna ta fi duniya da abin da ke cikinta. Amma kuma ya zo a cikin hadisi, sahabbai suna zaune, sai Allah ya jiyar da annabi ƙara cundum. Ce kun san ƙara menene? Ya manzo Allah sai ce ai dutse ne aka mulmulo a jahannam, inda suka wuce bai kai ƙasa ba sai yanzu nan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, annar. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Kamance da waccan rayuwa ta har abada saboda duniyan nan za ka rayu. Ya ce Nuh ya miskin, in kunta ta Nuh satamutu law umirta amrata Nuh. Ya kai miskinin Nuh, ka yi kuka a kanka in kai mai kukan ne, za ka mutu lau umirta, inda za a ba ka rayuwar annabi Nuh. Annabi Nuh shekara nawa yi alayhi salatu wassalam yana wa'azi kawai? Shekara nawa? ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا me a cikin shekara 1000 babu 50, ya shekara nawa kenan? 950. Shekarun wa'azin fa kawai a cikin ministry na wa'azi kawai, banda shekaru yana shi kafiyar wa'azin kuma. Lakin aina Nuh alayhi salatu wassalam? Fi jannatin wa nahar fi maq'ad sadiqin inda malikin muqtadir. Bata fitine su ba duniyar. To ku ji wannan hadisi da kyau. Badiru bil amali fitanan. Kullum nakan so idan muka yi darasi muka karanta ayoyi, nakan so akwai abin da muke kira take home. In zai yi haddace ko da hadisi ɗaya. Za ku yi min alkawarin haddace wannan hadisin ya jama'a? Sai kun faɗa mana ji ku ba. Kun yi alkawari za ku haddace wannan hadisin? To ku faɗa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, badiru bil a'mali fitanan. Badiru, ɗaya bayan ɗaya, badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim yusbihu ar-rajulu mu'mina Wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Sake maimaitawa, ina son a haddace kafin mu tashi. Rawahu Muslim. Waye haddace? Ku sake karantawa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim. Ku sake faɗi: badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim. Waye haddace daidai wannan wurin? Taka za iya haddacewa. So nake a haddace, akalla ka riƙe hadisi ɗaya cikin wannan darasi. Waye haddace daidai nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannayen nawa ne? Yawwa, ga wani yaro ɗan ƙarami abokina wannan zai iya ko? Na ga ya ɗaga hannu. Ok, to shi to malam, bismillah, gafata malam, bismillah, iqra, irfa sautak, irfa sautak. Aka faɗi wa ya faɗa? Ka ce yawwa, jazakumullah khair. Na'am. Ka qita'il laylil, na'am. Yusbihu ar-rajulu. Mun gode. Sai kuma wa? Da haddan shi ya zo? To Allah ba da lada. To malam, bismillah. Jazakumullah khair. Na'am. Allah dan shiru, na'am. Badiru bil a'mali. Na'am. Ya ka tsaya kuma? Ashe kai baka zo da haddan ka ba kenan ko? To bismillah malam. Man alqa'il? Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Madalla. Jazakumullah khair. Daga nan ɓangaren babu ko da mutum ɗaya? Ya shabab. To gafata malam. Sallallahu alaihi wasallam. Yusbihu ar-rajulu wa yumsi. Mun gode. Na'am. Ka so sauka na hadisin amma haddace shi. Sai ku karisa yabi'u dinahu. Yabi'u dinahu. Ku faɗi wannan na ji? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To kaga ya zauna. Ma takarrara taqarrara. Abin da ya maimaito kuma zai tabbata. Ku ƙarisa bi aradin min ad-dunya qalil. Bi aradin min ad-dunya qalilin. Saboda shi qalil sifa ne ga arad. Duniya jumla ce i'tiradiyya. Yanzu misali wa ya haddace, tunda dai mun faɗe su dake ne. Wa zai kawo kashi ɗaya gaba ɗaya? Dan Allah ku yi wannan ƙoƙarin. Wa alaikum salam, mutum ɗaya. Sai kuma wa? Madalla, biyu. Madalla, uku. To da kai zan yi, bismillah. Qala me? Na'am. Haka ne, qaqaita al-layl. Na'am. Muzlim dai ko? Qaqita al-layl al-muzlim. Jamil.
Muminan, madalla, saboda me? Yabi'u. To, da kyar na tsira ya fi da kyar aka kama ni. Ai da yayi ai. Na fi so da in samu ne sambai ba tsayawa. To bismillah.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Allahumma salli wa sallim alaihi wa barik.
الأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويصبح الرجل مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع
A'a, ka sake, me kake cewa ne? Ka sake yusbihu mu ji?
يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا.
Madalla.
ويصبح الرجل مؤمنا
La, babu rajul. Babu rajul a nan.
يمسي الرجل
A'a, ya Sheikh. Ar-rajul a lafazin farko ne. Ai filin fa'ilin ba sama mai tashi ba. Yawwa.
يمسي كافرا.
Wa yumsi mu'minan.
ويمسي كافرا.
Ya Sheikh. Ai ka daga kawo ce yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina, ba sai amaita ar-rajul ba. A'id al-qira'a.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا الأعمال فتنة كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا.
Allahumma salli wa sallim. Bidalili.
يبيع دينه بعرض من
Mun gode. To, kalil, kun dai ji ma'anar hadisin. Cikin hadisai da na tsaro kenan guda biyu kawai kafin mu ƙara faɗaɗa magana. Sai hadisi na biyu. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda hadisi. Kenan muttafaqun alayhi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yataqarabu az-zamanu wa yuqbadu al-ilmu wa tadhharu al-fitanu. Ashahid. Kun gane ko? Wa yulqa ash-shuh wa yakthuru al-harju. Qalu wa ma al-harju? Qal al-qatl. Wannan hadisin zan ce kuma da ce wannan ba saboda muhimmi ne ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu yake cewa zamani zai yi kusa a ƙarshen duniya. Wallahi malai. To malamai sun ce mai ma'anan karatuwan zamani shine sai kaga kamar sati ya koma kamar kwana ɗaya. February muka zo buɗe masallacin nan. Yau kusan wata nan. Na san bai mu kai shekara da buɗe ba da tukuni. Kamar yau. Bara muka yi azumi har an yi azumi wuce. To kuma yanzu ka je za ka je sha sai ka ji Ramadan ya sake dawo. Ya taqarrabu zaman ke. Ko ƙauyenku da ka sani fili ne faka ɗaiɗai, in ka bar ƙauyen shekara 20 sai ka kamar ya tsuke in ka koma wurin. La ilaha illallah. To zamani malam zai karatu kuma za a damƙe ilimi. Cikin Bukhari ya tabbata, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an wa innama yaqbidu biqabd al-ulama hatta idha lam yubqi aliman, aw riwaya lam yabqa alimun, ittakhadha an-nasu ru'asa juhal fasu'ilu fa'aftu fadallu wa adallu. Allah baya cizge ilimi daga zuciyar malami. Yaji Qur'anin shi ya neme shi ya rasa, Allah baya haka. Ko hadisan bab. Allah na karɓe ilimi ta hanyar ɗauke malamai ne. A ce wani ya tafi. Duk har an ce kiyama ba za ta tsaya ba sai akan ashararan mutane. A'udhu billah. Har mutum zai ga a'udhu billah ana zina a bakin titi. Ya ce haba ku koma gefe mana. Iya abin da zai iya kiya. Allah kar ka samu ga lokaci. A to ayan kusa. Ha? Me ke faruwa yau? Ka je ka ba beach in ma za ka je ka ga kazanta. A'udhu billah. To fitina kenan ma. Nuna fasadi a wayoyi. Raqibu hawatifa abna'ikum wa banatikum. Raqibu. Ku sa ido kan wayoyin 'ya'yanku maza da mata. Wallahi ba ku san abin da ke ciki ba. Wa antum amama Allah mas'ulun. Qu anfusakum ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. At-Tahrim aya ta 6. To wannan shine hadisi na biyu.
Yace zamani zai karato kuma za a tafke ilimi, za a damƙe shi, ya zamanto jahilci kawai yaɗu. Sannan kuma fitintunu su yaɗu, kaga ƙoro ya yawa, rowa shine ƙoro. Kuma ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ash-shuh aqbahu min al-bukhl. Shi shuhi shine sai ga mutum yana makan shi ma rowa, ya cire kuɗi ya ji daɗi, ya ce kai ina tsoron talauci. To kuma yana cikin talaucin. Suka ce al'insanu min khawfil faqr fil faqr, yana makan shi to bai ci ba sai faɗi mutu a cinye, kaga fitina ce gare shi. Shine ashuh. Ko kuma ka fassara shuh wato ni daga ni sai ni kawai, har a yi rigima a kai ga wato hasarar rai. To a ƙarshen duniya zagon abubuwa. Sannan sai ce kuma sannan alharju zai yawaita. Suka ce ya Rasulullah, menene alharju? Ya ce alqatl, yawan kisa. Ah, to misali do Allah, inda zaka zo tarihi baya-bayan nan, ka ɗauka tun daga 1917, ina muke a duniya lokacin 1917 zuwa yau, shekara kusan 100 da nawa ne. Amma a lokacin ne aka yi tun daga 1914 zuwa sama yaƙin duniya na biyu, ko in ce na farko, mutum an yi lissafin miliyan 10 suka mutu. Da aka zo yaƙin duniya na biyu daga 1939 zuwa 1945, shekara 6, tsakanin abin da suke kira Allied Nation da kuma Axis, mutum miliyan 40 suka mutu. Wancan sun fi haka. Kaga shine alharju. La yadri alqatil lima qatal wala almaqtul lima qutil. Shi mai kisa bai san ma dan me yake kisan ba. To wannan shine zamani. In ka ɗauki mutane irin su Mao Zedong, abin da ya kashe, irin su Lenin, Ulyanich, irin su Joseph Stalin, shine muke musu gori. Mu diyakoki na musulunci adadin da suka mutu sun kai 100,000. Kuke kashe mutane, sannan kuna magana musulunci addinin takobi. Ga kwanan masu kisa irin ko Benito Mussolini yana daga cikin masu goyon bayan Hitler. Ai kun san ɗan ƙasar Italiya ne. Ina Italy watan Mai da ya wuce, a cikin birnin Rome muna yawo da ɗalibai, sai suka ce malam kaga nan wurin, a nan ne 'yan Italy suka halaka shi Mussolini. Yana cikin fascist a nizamul fashi, da yawa sun halaka su. To shi ne ma'anar alharju. COVID ne zamanto yanzu abin da ake ta kashewa, jinin da ake zubarwa misali a Gaza, daga 2023 Oktoba zuwa mutum fiye da 50,000 Isra'ila ta kashe su. Kuma shiru kake ji. Ƙasashen musulmi, Larabawa, masu kiran kanmu Ahlus sunna muka shiru. Sai ku ba da ƙofa ga ɗan bid'a ya fito don ya ce shi ne jarumi, yana da muguwar aƙida kuma ta la'antar sahabbai. Mu ba cin mu da buguzo. To amma abin kunya ne. Wanda suka san bayanin da na faɗi abin da Trump ya gaya ma wani malami da ya ce ka musulunta mana. Wasu kusa na faɗa ko? Trump ya ce musulunta? Ok, sai ce yadda annabinku ya aika da wasiƙu zuwa ga ainihin Heraclius da Kisra ko su musulunta, ashe an ba shi labari. Da Muqawqis sai ce ka je ka gaya wa shugabanninku su riƙe musulunci. Ya ce ina nan zaune inda zan kira su haka za su zo da gudu. Kaga wannan ai wulakanci. Ce gashi nan ana halaka ƴan uwanku a Gaza da makaminmu, me kuka yi? La ilaha illallah. Ya kamata jinin nan ya zuba? Aƙalla mu ɗau. To, kun ga hadisin ya magana kan me? Fitintunu za su wakana.
Yaƙe-yaƙe, wanda ya yi kisa bai san dan mai kisa ba, wanda aka kashe bai san dan mai ba. Fitintun rashin tsaro a Najeriya, ina za mu tafi? Kidnapping, a ɗauki wannan, a ɗauki wannan. Ƙarshen zamani. To waɗannan su ne ayoyin da wasu daga cikin hadisan da suke magana kan fitin. An tambayi sayyiduna, a ku gaya min sahabin nan wanda ya shahara da sanin munafukai cikin sahabbai, suna min sunan shi. Sahabin nan da ya shahara wajen sanin munafukai ya kwanta min ne, ku tuna min mana. Na'am? Na'am? Huzaifa bin Liman, barakallahu fik, rahimallahu alwalidai. Sai suka ce da shi, Huzaifa, fitina kamar ya? Sai ce, eh, fitinan mutum cikin iyali. Sai aka ce ba wannan muke nema ba. Sai na Umar da ke tambaye shi, laisa an zalika as'al. Ce fitinar da za ta taso ta haukata ƙwaƙwalwa. Sai ce, ya sarkin musulmi Umar, ai kai ba ruwanka, ai kai ƙofa ne ai. Ce za a karya ƙofa, ce za a karya ta. Sai Umar ya fashe da kuka. To ashe kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu ita ce ƙofar da aka karya, sai fitina ta yaɗo. Tun wancan zamanin har yau ba kulle ta ba. Lokacin da Abu Lu'lu'atal Majusi ya kashe shi, ya kai ga kashe Sayyidina Uthman ibn Affan a dalilin wai tawaye da fitintun da tawaye da juya mu shugabanni baya. Ko shakka babu, ba ma tare da masu goyon bayan shugabanni masu murɗe addini. Ku ce a waliyul amr ya kamata a mai da'a, ya saba ma Allah, ya juya ma Allah baya. Amma idan kana da waɗanda shugabanni da suka tsayar da qala Allah, qala Rasul, ya musu tawaye haramun, saboda sun ja mu zuwa ga Allah. Amma me zaka ce game da shugaban Tunisia misali, Habib Bourguiba, a 1960s da ya haramta yin azumin Ramadan? Ya hana. Sai da al'imam Ahmad Tahir ibn Ashur mai at-Tahrir wa Tanwir, katotin tafsirin nan tukun, ya masa inkari, ya ce sadaqallah wa kadhaba ar-ra'is. Ya ja aya 183, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba. Ga abin da Allah ya ce ka ce mu da azumi, ya ce kadhaba ar-ra'is wa sadaqat. Sai suka ce a hatta irin wannan shugaba ai mai da'a. To kun kuskure ma'anan fahimtar da'a. To da haka ƴan uwa, wanda ya ja mu zuwa ga Allah sai mu bi shi, in ya kauce sai mu ƙyale shi. In dai har mahaifi ba za a fi shi ba, za a bi shi ba in ya kauce hanya, to ina ga wani kuma? Ka haife ni, ai baka halicce ni ba ko? Kai ma baka halicci ɗanka ba. Da kai da shi ku yi tarayya wajen bin Allah gaba ɗaya. Matarka baya halatta ka tilasta kan sabon Allah, ba za ta bi ka ba, saboda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. To da haka daga wannan lokaci Sayyidina Usman aka kashe shi, fitintunu iri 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 iri. Sayyidina Ali haka, ila yawmina hadha fitintunu. To bayan mun ji wannan a taƙaice, sai mu kalli wasu daga cikin fitintunun da suka shafi al'umma. Amma muka ce al'umma, al'umma iri nawa ce? Iri biyu ce. Akwai ummatul ijaba, akwai ummatul da'awa. Ummatul ijaba ita ce al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wal rasul idza da'akum la yuhyikum wa'lamu, a cikin suratul Anfal. To waɗanda suka yi istijaba ɗin nan ana kiransu ummatul ijaba. Mu kenan insha Allah ta'ala, Allah ka ba mu wannan kyautar har zuwa mutuwar mu. Waɗanda ba su karɓi musulunci ba, a ci gaba da kiransu da wa'azi mai kyau, ana kiransu ummatul da'awa.
To amma idan muka ce tasirin fitina kan al'umma, mu muna nufin al'ummar musulmi ne, su muke nufi. Domin daga cikin fitinan akwai ƙulla shirin da wasu ke musulmi don su kawar da shi, wai su kawar da hasken Ƙur'ani. Anna lahum, ina za su iya haka? Wannan al'umma ita ce Allah ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun fattaqun. Suratu Al-Mu'minun aya 52. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Suratul Anbiya aya 92. Dukkaninsu al'umma ƙwaya ɗaya, to wannan al'umma muke addressing. To daga cikin fitintunan da ke shafar mu a yau, ka karkasa su gida-gida. Fitintunu fil majalil aqdi, ta fuskar aqida, ita ce mafi haɗarin fitina kuwa. Wani bai zai gurɓata aqida saboda mutane da yawa sun shigo musulunci nan, geografiya na musulunci ya yaɗu, mutane sun zo da thaqafat iri-iri, da Farisawa da al'ajam. Sai haka ɗin ya canza asalin samfurin musuluncin farko. Sai aka samu wasu cewa ai komai Allah ne ma, wahdatul wujud. Har yana cewa astaghfirullah, al'abdu rabbun war rabbu abdun laitani man al-mukallaf. Inji Ibn Arabi, nakira ibn nakira, da irinsu al-Bustami da sauransu misali. Sai ka iske a ɓangaren fitina a aƙida, mutum ya rataye guru da baro da dagumi da laƙanin Ummu Musa da bardan Yasin da laƙanin ƙula uzu da ƙula mai fuka-fukai da sauransu misali. Ya rataya ga wannan ƙahon maganin ɓarawo ne, wanda ƙahon shine haƙiƙanin ɓarawo ne, ya sace maka imani. To babu wallahi fitina sama da wannan. Wal fitnatu ashaddu, ɗayan kuma akbaru min al qatl, wuri biyu a cikin Bakara duk mun ambace su. Fitina nan shirka ake nufi. Ko mutum zai faɗi ya ce ya Shehu kai mana agaji, ke a'udhu billah. Kaga mutum ya je kabari yana roƙon Shehu ban da haihuwa. Za ga irin wannan shirka ɗin har a tatsuniyar Hausa. Ni na je Hubar ne, na gani, na ga abin da ya faru. Ku tafi da ‘ya'ya, na ce ku zo ku gani, ‘ya'ya domin su gani don su kiyaye. Shehu bai karantar da wannan ba. Sauka aka yi daga turba ɗin saboda fitina ta kai ma asalin tauhidi hari. Ce ai ga zauren da Shehu ke karantar da mutane. Shehu Ɗan Fodio yana cikin karantarwa, shikenan sai kawai aka neme shi aka rasa. Ɗif! Sautin ya ɗauke. Can sai dawo, sai aka yana matsa riga, ruwa tsirr yana zuba. Sai ce ai wani almajirinmu ne a kogin Kwara, a can Falakwaja kenan, jirgi zai kada shi, sai ce Shehu Ɗan Fodiyo ka taimake ni. Shine muka kai mishi agaji. To agajin ne shine rigar mu ta taɓa ruwa ɗin, shine muke abin. Kai ka ji kulun kulufi ta yalo. Irin wannan da irin wannan aka cinye mutane a yaƙi, aka rarraki imaninsu. Wannan ba ƙaramin zalunci aka yi mutane ba. Waɗanda suka je lahira da irin wannan su kiyayi istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabi'u qara al'azab wa taqatta'a bihim al-asbab. Wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika al-amr hasan wa ma hum bikharijina min an-nar. Haka kuma fitina a taƙaice game da aqida ke, a canfa bishiya, a canfa misali shuri, a canfa bishiyar kuka.
A canfa rimi, a canfa durumi. Kun san akwai wannan a ƙasar Hausa. Fitina ce babba a cikin aqida. Asalin tauhidi ne girgiza. Mace tara ta yi laya ta ɗaure a kitso saboda maganin namijin dare. In ta mafarki magani ne. A ɗaura ma yaro ainihin wuri a wuya. Idan mujiya ta gitta sai ce da ilafi kureshi. A wani irin karatun da ba shi da asali, menene da ilafi kureshi? An yi waɗannan kila ka ce baka san haka ba, to mun san lokacin an yi, amma mun gode Allah al'amura da yawa sun tashi dalili ana karatu. Amma har yanzu da sauran aiki. Camfi da sauransu misali. To shi kuma tauhidi in ya gamu da matsala ba wani abu da zai kyau. Baka magana za ka yi wa masallaci ko gini rufi, baka da DBC mai kyau, baka da allabin al'asasiyya, ko ba gane ba ne. To sannan sai ka je kuma fitina cikin ibada. Mutum ya je sallah ya shagala da waya, ai ma fitina ce. Liman na jan musalla yana karatun ƙur'ani, wayarka ana jin music, kiɗa. Bayan ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashu'un, ain al-khushu', ina khushu'i? To kaga hadari ne, nau'i ne na fitina. Ko ka iska ka zo masallaci yanzu misali ka wannan masallaci ka dinga ce ka menene wannan, wa aqimus salata wa atu zakata warka Umar, ka shagala da karanta calligraphy. Da haka Imam Al-Albani ke cewa hata wannan rubutun ma bid'a ne. Ayi haƙuri liman, gaskiya ɗaya ce. Ya zama nan misali. Kila ka ce to ai harami haka ne, to harami Allah ya ce mu bi su ne, wallahi tu burhanakum Allah ta'ala ya ce. Ai nasoshin Qur'ani ne. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Suratul Ahzab, masha Allah. Alhamdulillah. To amma wani sai zo malai ya dinga ƙura ido, kana sallah ne ko ƙura ido? Sai ga to saboda gudun kare ya ɗauke maka hankali, ka samu tarkizi. Allah kai mana afuwa. Sannan kuma sai ka koma fitintunu a gurguje saboda lokaci. Fitintunu cikin mu'amala yau. Zan ɗauki ɓangare ɗaya, mu'amalar mace da namiji. Ko kun san samudawa akan mace, fitar mace Allah ya halaka su? Mace ce? Idin ba asa ashqaha faqala lahum rasuluna qad suqiha fakadhabu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim yanani wala yakhafu uqbaha. A dalilin mace ne. Ita ta ja hankalinta, ta ce in kana son ka aure ni ka kashe taguwar Salihu. Sunan shi Quddar ibn Salih kamar da malamai suka faɗa. So zaka iska fitinar soyayya namiji da mace. Saboda gudun wannan fitinar, haramun ne in ka je neman aure ka kaɗaita da yarinyar da zaka aure ta bayan ba ɗaura muku aure ba, akwai fitina. Saurin me kake? Ka bari ya ɗaura aure mana tukun. Ka ce a ni ai wallahi ba komai, ina da takawa. Yau kai annabi ne, kai takawa me kake shi? Ai takawa ka kiyaye kawai. Wattaqu fitnatan bin nakira Allah ta'ala ce. To akwai wannan mushkila din. Mu'amala a dinga shiga waya ana chatting ana zantuttuka, wannan fitina ce. Fitinar kuɗi, wayyo, sai ka iske a dalilin kuɗi mutum zai iya sayar da imanin shi, ya sayar da mutuncin shi da kamalar shi, zai ga gaskiya ya rufe ido saboda kuɗi. Albusti yake cewa man jada bil mali malan nasu qatibatan ilayhi fal malu lil insani fattanu. Fitina ta zo. Man jada bil mali malan nasu qatibatan ilayhi Falmalu lil insani fattanu cikin duniya. Wannan ya ɗan yi hungo za a bi shi ɗu ko da lalatacce ne, kuɗi fitina ne ga mutum. Ibn al-Wardi yana cewa ghaira anni fi zamanin man yakun fihi dha malin huwa al-mawla al-ajal wajibun inda al-wara ikramuhu wa qalilul mali fihim yustaqal. To ma kuɗi dole a neme shi. Innama amwalukum wa auladukum menene fitna. Amma sai ga wani ya shagala ga barin sallah saboda kuɗi, yana ƙirga kuɗin shi. Dalilin kuɗi sai ga hatta harka ta addini ana mata cuwa-cuwa. Wallahi wani, barin gaya muku wanda yake gaya mini lokacin da muke tace masu zuwa aikin haji kafin aikin haji bana nan. Wallahi ya faɗi jihohi guda uku, ba sai na faɗe su ba. Ya ce akwai bafulatanin da a ce kawo kuɗin haji ya biya kusan shekaru 5 a jere bai samu zuwa ba. Kuma kuɗi ne maɗuɗin kuɗi yake biya. Shi wanda ya masa wannan zalunci ya ce sai bana tukun. Wanda ya zaluncin ko a jikin shi kuma ba abin da aka yi mai. Wayyo, ai ka ci wuta. Kaga fitina ce, fitina ce. Akwai fitina kuma waɗannan karikice na zamani, social, me suke cewa su? Social media. An gane ko? Platform, minasat, tawasul ijtimai. Idan ka ɗauki Facebook kawai, tana da waɗanda ke amfani da ita biliyan 3 da ainihin 800,000 a halin yanzu. Sun bi adadin mutanen Najeriya gaba ɗaya. A duniya masu amfani da sun kai biliyan 5. Duk an shagala da wannan fitina. Da an shiga gida, miji sai fara da nan, matan ma dan ba mai kulawa da wani, kowa ya koma waya. Wata ta ce da ni, ni malam ni ban gane, wai ni ce matar ko ya ce matar? Ta ce, ai ban gane wa ke ma. Ta ce to in ya shigo da ya gashe ni mun sama sama shikenan sai fara da danne har mu yi bacci, baya kula. Fitina. Saboda ya kamata wannan karikicen da kuke ganin su mu yi musu iyaka, mu haddade su. In zai yiwu 9 off, ka kashe su, ba iyalanka lokaci. To amma ta yiwu ɗalibin ilimi ne, almajiri irin mu, muna buƙatar rasar da bincike, to sai ka yi ma iyali bayani su fahimce ka. Kana makin screen ɗalibanka misali a makaranta, da dole a fahimce ka, ka yi bayani mana misali. Fitina. Inda za ka san wannan fitina, hatta almajirai masu allazi wahidun sukan kukuta su mallaki sai gansu malam tu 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 abin da suke kallo kar ka so ka san me yake cikin misali. Fitina. Ƙwallo fa, wa ma adraka ma ƙwallo. Wata fitinar. Yanzu na ce da ku Premier League club nawa ne, ni ba dan ƙwallo ba ne, amma wanda ya sani ga min club ne na Premier League. Masha Allah, ba ku sani ba, ko kuma kun sani dai kuna tsoro ku faɗa. To ni na sani guda kaza ne. La Liga club nawa ne, na san adadin. To amma saboda fitina sai kaga ƴaƴan musulmi za su gaya maka wanda ya fara cin ƙwallo a club na farko tun 19 kaza, amma ba zai iya kawo maka Fatiha mai rai ba, sai an kwaci Fatihar daga bakin shi. Amma ya san kaza, ya san kaza, ya kaza. Su ishi mutane a gidaje su buɗe wajen kallo suna ta ihu suna ta kururuwa. Fitina ce. Yana daga cikin fitina, fitinar riba. Yana daga cikin fitina rashin haɗin kan al'ummar musulmi. Ba mu da wato matsaya ƙwaya ɗaya mutum kari ƙalubalen duniya yau. Amma mun san yana zuwa. Komai da lokaci. Wa kullu atin suka ce qarib. Lokaci ya riga ya zo ƙarshe na wannan tattaunawa. Yana daga cikin fitintunu yaɗuwar gulma. Tana da daɗi a bakin masu yi. Allah ka tsara shi mu da ghiba. Wata fitina mai muni, shaye-shaye.
Har ana so a ba mu alƙaluma cewa babu jihar da ake shan ƙwaya irin Kano. Na ce ni ban yadda ba, don na kishin garina da jihata. To ma ya za ka yi? Alƙaluma an ce sun nuna haka. Amma saboda son kuɗi, wasu ƙabilu sai su shigo mana da ainihin ƙwayar, mu goyi bayan su. Kaga arne a tsakiyar musulmi sai da ƙwaya, in za a ɗau mataki kaga yaran unguwa suna goyon bayan shi. Mushkila. Wata fitina a zo har Kano ana sace 'ya'yanmu, ana kai su ana ce a mai da su kiristoci. Wata fitina, yawan mutuwar aure. An yi auren, an yi biki, an yi murna, amma ba su ainihin shekara ɗaya. Saki, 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 saki. Ko ban sani ba, a wannan yanki adadin zaurawan da ƙila aka sake suna da yawa. Allah ya kawo mana mafita. Daga cikin fitina, neman ilimi don a ce da kai malam, ɗazu na faɗa, amma yana sai je waje. Watsa ma uwar ruwa sai tashi daga aiki. Yace tawada takun kan najmi la hali nadhirin ala safahatil ma'i wa huwa rafi'u wala taku kad-dukhani ya'lu bi nafsi ila tabaqatil jawi wa huwa wadi'u. Daga cikin fitinan da ke damu yau, tsadan kaya. Wallahi fitina ce babba. Allah, da karyewar kuɗinmu yau, riyal na Saudiya sai ka ba da 450 naira kai a baka riyal ɗaya. Oh Allah, ka ba da naira dubu da ɗari ko shida ne a bakar kasuwa, a official rate na ji 150. Kuna kuma ai gyara min adadin. Amma wannan wulakanci ne. Wanda ya zo da dala 100 sai kwashe kaya a kasuwar wannan unguwar rututu, naira ba ta da kima. Ita ma fitina ce. Ƙwandalanmu an kashe ta, 'ya'yan ba san ƙwandala a yau ba. So suka kashe ƙwandala mu ne 'yan Najeriya. Duk ƙasa in ba ta da ƙwandala, kuɗinta baya daraja. America tana da cent, Saudiya tana da halala. Cikin kuɗaɗen duniya da na sani dai ba mai ƙimar kuɗin ainihin Kuwait, suna kiransa KD. Sun san ficika? To tunda babu ƙwandala, dole a kai hari ga takardar. Yanzu naira 5 ta koma kusan ƙwandala, ba ta ma da kima yau. Fiyo wata na naira 5 babu yanzu. Ina tsammani dai, ban san ku nan yankin ba, da yake bayan Allah ne ku sosai ba shi Allah. Allah sa mu zama bayan Allah gaba ɗaya. Malam, wannan bala'i ne, abin na nan da yawa. Daga cikin fitina, zalunci na masu mulki. Su kaftara arzikin, su ɓoye. Su fito da kayan amfani lokacin neman zaɓe su baku. Na'am, zaɓen a murɗe. In an hau gado, kaga 'yan miya ta yi daɗi ana cewa 4 plus 4 sai ka yi. To ina tsarin demokuraɗiyya da kuke magana a kai? Ku bari a yi zaɓen mana. In a competitive combat, competitive. Yana daga cikin fitintunu. An gane ko? Yin tsubbu da ƙur'ani fitina ce. Ga maganin soyayya, wala qaitu alaika mahabbatan minni, wannan mi'ara ka buɗe ta ƙatotuwa, ka sa sunanta a sama, sunanka a ƙasa, ka shanye ta. Ya za ka shanye ta kuwa? Ya jama'a, malam, lokaci ya riga ya yi, amma ni magana ta akan mai atharul fitani alal ummal islamiyya. To ina tasirin? To ai gashi nan. Allah na tuba, sai muka ƙara yin kusan nesa da addini. Har an ce daga cikin fitintunun nan ma sai ka ji baka jin zaƙin ƙiyamun lai. Astaghfirullah. Ƙiyamun lai daɗi ne. Sai mutum Ramadan ya zo ya wuce shi da tsayuwar dare sai da azumi. Yanzu bai kamata ba a ce a duk wata in ma za ka yi ragwanci a ce goman farko ka yi ƙiyamun lai a dare ɗaya, goma ta biyu ka yi ɗaya, a wata kana da ƙiyamun lai nawa kenan? Ga azumin tasu'a Alhamis, afon ranar Juma'a, sannan ga Ashura.
Azumin nan na zama dalilin kankarar zunubi shekarar da ta wuce. Idan fitina ta cinye mutum, sai ga kai shi wallahi ba zai iya ba, kuma fitina ce. Ni ban ce da kai farilla ba ne. To amma na filfil. ‘Yan uwa, kaɗan kenan cikin abin da ya sawwaka, hatta la utila alaikum, li'anna khairal kalami ma qalla wa dal wa lam yatul fayumil. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara ma wannan masallaci na Masjidus Salam albarka, ya ƙara ma limamanmu daraja, wanda ya gina wannan wuri Allah ya mai albarka, ya saka mai da alkhairi, ya yawaita mana irinsu, ya sa mu ci amfanin wannan.